Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha namu mai albarka mai suna Kujerar Tsakar Gida. A yau dai za mu kawo muku cece-kucen da jama'u suke yi akan wannan shahararren shirin da ake yi a Arewa 24 mai suna Mata a Yau. Malamai da dama sun fito sun yi aibu akan wannan shirin. Malamai da dama sun fito sun yi wa'azi, sun aibanta wannan shirin, yayin da har waɗanda suke gabatar da shirin sun yi tattaki sun je wurin Malam Aminu Daurawa a ofisinsa na Farko dai, kafin mu kawo muku wa'azuzzukan malaman, ga dai bidiyon asali da ya hassasa cece-kucen da ake yi a tsakanin al'umma har ya ja hankalin malamai suka fito kai wa'azi a kan shi.
Wani magidanci ya ja samu makocin shi, yace zai saki matar shi, zai rabu da matar shi saboda kawai ba ta gaishe shi. To in ba ta gaishe ka ba, kai ka gaishe ta mana.
Musamman in namiji yawa matarsa laifi, yana ganin kamar in ya bata haƙuri.
Wani program wai da ake yi, program da ake, wai wata mata aka gayyato ta, wai sai wata ta ce, "Ni babbar matsala ta, wai sai a ce wai in gari Allah ya waye, wai ka je ka samu wai miji, wai ina kwana, mutumin da ka kwana gida ɗaya da shi, wai sai ka gaishe shi. Ki duba bakin ki kamar bakin waccan kaza." Kin san me malamar ta ce mata, ita da ta bi ta wuka? Yau me sai kin gaishe shi? In bai kin baki gaishe shi ba, shi ba zai zo ya gaishe ki ba, ki bar shi kawai. Wallahi za su kashe muku aure, wallahi za su kashe muku aure. Miji san girma ne da shi kamar gyambo. Miji ko sarki bai kai shi sarauta ba. Miji fa in ya zo gida mulkinsa shugaban ƙasa ma fa wallahi albarka. Miji fa in gaya miki ji yake yi fa yana ƙafafa fa, gani yake fa shi fa komai fa shi ne fa. Ki lallaba kayanki a zauna lafiya. Wata mata ni ta burge ni, ko magana ta zo wa mijinta sai ta ce ranka ya daɗe, sai ta ce yallaɓai. Wallahi haka take gawa. Kuma in ta ce ranka ya daɗe, sai ce na'am yallaɓai, sai ce hajiya ya aka yi? Yana jin daɗi, yana gaya abokanansa wai matarsa ce masa take yallaɓai, ranka ya daɗe. In yayi bala'i, yayi bala'i, yayi bala'i, ta ce Allah ya bar mun kai, Allah ya tsare mun kai, Allah ya huci zuciyarka. Duk wannan abin da kake, na san so kake na gyaru, na ma alkawari na daina wannan abin, an daina shi har abada, a gidan nan ba za a sake yi ba, a shiga wani zancen ba wannan ba. Nan da nan minti 2 3 sai ga ya sauka. Amma wata in ya zaga za ta zaga, in ya faɗa za ta faɗa, in ya yi fushi za ta yi fushi. Akwai mijin da ya ce wallahi malam, in na yi fushi da matata sati 2, to malam ni da samunta kuma sai na kai wajen wata 2, ita ninka mun take yi. Yanzu mata ke ƙauracewa maza. Mu abin da muka sani, namiji yake ƙauracewa mace a shimfiɗa ya guje ta. Amma zamani ya kai da taurin kai da tsaurin ido da rashin tunanin nassi da shari'a, mace sai ta ƙauracewa mijinta ta ɗebi wata guda, sati 2 ba ta kula shi. Ko a zo tsakaninka. Waɗannan mutane masu wannan shirye-shiryen wallahi ba son ku suke ba, wallahi ba ƙaunar ku suke ba. Wakilai ne na Yahudawa, ƙi suke yi su ga me yasa mace za ta yi zaman aure, zaman musulunci. Su a wajensu 'yan feminism kalma ce ta Turanci da Larabci na sawiya ake cewa, ma'ana 'yan ɗaga cewa mace ita ce isasshiya, namiji bai isa ya sa mace ta yi kaza ba. Saduwar aure sai kin ga dama, hidimar aure sai kin ga dama, hatta auren shi kansa sai a ce sai kin ga dama, kina da ra'ayi. Duk abin da namiji zai sa ki sai a ce bai isa ba, bai kai ba. To irin wannan gidaje na talabishin dama akwai wanda ake biyan su kuɗi don su yada irin wannan shirye-shirye, su farauto 'yan uwanku musulmi masu aƙida irin wannan tunanin, a ba su kuɗi a ce su zo su yi ta gabatarwa, ku irin ku da kuke zaune a gida kuna zaman banza ku yi ta kallo su lalata muku addini. Wallahi duk wanda zai yi wani shiri a gidan talabishin ya ce miki karki mijinki, ya cuce ki, ya zalunce ki, kuma ƙarya yake. Don haka suka yi dabara da yaren Hausa suke yi. Sun ɗauki ma'aikata suna kashe musu maƙudan kuɗi, suna ɗiban shirye-shirye suna kashe musu maƙudan kuɗi, amma wakilai ne na Yahudawa, sun sani ko ba su sani ba. Ko a jiya a karatun da muka yi a Vision Radio Na faɗa cikin binciken da na yi a wannan zamani a yau, akwai gidajen talabishin da muka binciko sama da gidan talabishin, gidan kallo, satellite ta fi 13,000 plus. Wallahi tallahi gaba ɗaya na yaɗa fasadi ne da barna kawai, ba labarai ake yi ba. Ba wai kawai an yi ne don a ɓatar da musulmi kawai, a koya mutane ta'addanci da iskanci da rashin addini.
Shugabanta na aiki za ta gaishe shi. In a primary take, dole sai ta gaida headmaster. In a secondary school take karantarwa, sai ta ringa gaida wa principal. In a jami'a take karantarwa, manyanta sai ta ringa gaida su. Dan in ba ta gaida, za a ce ba ta da mutunci. Me yasa ake cewa ba ta da mutunci? Saboda ana ganin ya kamata ta gaida su. To dan Allah, da ta gaida waɗannan da ta gaida mijinta, wanne ne fi zama daidai? To amma su kullum abin da suke so su nuna, irin tsarin da addinin Musulunci yau mace da namiji, abin da suke so su nuna shine kamar ana maida miji wato sari, wato shugaba, ita kuma mace ana maida ita baiwa. Kullum haka suke kallon addini da tarbiyyar da muke da ita. Wanda addinin Musulunci ba addinin da ya yi wa mace gata irinsa. Dan zamanin jahiliya ba a ba mace gado, amma Allah ya ce: "Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruda." Allah ya ce wannan rabo ne da ya farlanta, sai an ba mace, sai an ba namiji. Da mutum idan ya mutu, in mutum da ya mutu, matar babansa na iya fadowa a gadansa, za ta iya fadowa a gadansa, kuma zai ci gaba da zama da ita irin zaman da babansa ya da ita. Amma Allah ya lissafo su akan hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum zuwa ƙarshe. Allah ya haramta wannan. Addinin Musulunci ya musu gata. Akwai al'ummar da in mace tana al'ada, ɗaukan ta ake akai ta bayan gari. Wanda zai kai mata abinci sai ya toshe kunnensa da hancinsa da auduga, sannan ya kai mata, sannan ya dawo. Amma manzo Allah, addinin Musulunci ce a'a, isna'u kulla shay'in illa nikah. Komai zaka yi da matarka, saduwa da ita ne lokacin tana al'ada kawai ba za ka yi ba. Ta dafa ka ci, ku kwana waje ɗaya, za ma ka iya romancing ta. Abinda ba za ka yi ba shine kawai ba za ka je ka kwanta da ita ba. Addinin Musulunci ne wa mata wannan gatan. Amma su kullum waɗannan matan so suke sai sun lalata tarbiyyar zamantakewa. Me manufar wannan? Shine duk namijin da baya iya controlling matar zai sake ta. Yan zawarawa suka yi yawa, to zinace zinace zai yawa, lesbian zai yawa, to wannan buƙatar su ta biya. To in ba yar banza ba, wace ce ba za ta gaida mijinta ba? Mijin da zai zo kullum ya tashi da safe bai da hutu, sai ya ga ya samo miki abincin safe, sai ya samo miki na rana, sai ya samo miki na dare, sai ya samo miki sutura, sai ya samo miki gurin zama, sai ya samo miki ilimi, sai ya samo miki komai. Ƙarshen abin da kike iya masa abu biyu ne: ki dafa abinci kuma ku kwanta mu'amala aure. To amma abincin ma mata sun fi ci. Yau idan mata da miji ne aka dafa shinkafa gwangwani huɗu, to mace za ta cinye gwangwani biyu da rabi ko gwangwani uku, namiji gwangwani ɗaya zai ci gwangwani ɗaya da rabi. Dan Allah ya fi more abincin. In an zo gurin mu'amala auratayya, wanda ya fi kowa jin daɗin mu'amala auratayya mace ce. Ashe dai hidima ake musu. Namiji ma abin tausayi ne, namiji abin tausayi ne. Sannan sai zo su ringa wani abu. Wannan su suke koya mata rashin tausayi. Sai ga mace da namiji, mace ta yadda namiji ya mu'amala da ita da jikinta gaba ɗaya, tun daga kanta har tafin kafarta. Amma sai su koya mata ita kuɗinta in ta samo nata ne, amma shi in ya samo kuma nasu ne. Ba mutunci, ba tausasawa, ba rahamtawa, kawai so suke a ringa zamanci da ƙarfi. Ko mu ba mu muka ce ku rabu da mazajen ku ba, ba mu muka sa ku ba. Abin tausayi, har da wata tsohuwa, wallahi tausayi take bani, tana ƙara zuwa kabari tana ƙara fanɗarewa, tana ƙara shiga kabari tana ƙara fanɗarewa. Suna koya mata wata irin al'ada wacce ba tamu ba. Kuma wannan ya kamata dole musulmi su fito su yi magana a kansu, dole a rubuta petition akan waɗannan mutanen, dole a sanar da hukumomi akan shirin da suke, dan ba za mu yadda su lalata mana tarbiyya ba. Mu addinin mu da al'adar mu, mace tana ƙarƙashin namiji, shi zai ba ta umarni, shi zai ba ta hani. In an tashi da safe, mu al'adar mu, Da addinin mu ƙarami ne yake fara gaida babba. Da haka mace ƙarama ce akan mijinta, kamar yadda ɗa yake a gurin iyayensa, kamar yadda ɗalibi yake a gurin malamansa. Shi sa za ga yanzu makarantun boko da ake yi don a lalata mana tarbiyya, in ka suke kada ki ɗalibi, akwai makarantar da in ka suke kada ki ɗalibi, iyayensa suka zo suka kawo ƙara, to za a kira ku ofis ɗin principal ko ofis ɗin wani da yake cikin shugaban makaranta, wai a ce ka ba yaron haƙuri, wai ka ba yaron haƙuri fa. Yaron da kake koya karatu, wai dan ka da ke shi akan karatu, wai a ce wai sai ka ba shi haƙuri. Ka daga nan reni da rashin tarbiyya zo. To gaskiya wannan shirin na Arewa 24 ya ci karo da koyarwa ta addini, ya ci karo da al'adunmu na Hausawa mazauna wannan yanki. Da haka ni matakin da nake bayarwa, kuma za a ɗauki wannan matakin insha Allah, shine dole za a rubuta petition akan wannan shirin, saboda shiri ne da yake ƙoƙarin ruguza mana tarbiyya da lalata mana tarbiyya da zamantakewar iyali. Kuma muna so idan mun rubuta petition ɗinmu, na da cikin abin da za a yi, kowace a bincike ta, waye mijinta, yaya suke zaune, in akwai mara aure a cikin su, ya mara aure za ta zo ta ringa bayanin aure? Dan Allah, yanzu wanda bai haddace Qur'ani ba sai zo ya ce a zo a zauna a yi musaffa, amma ka sa ƙarya yake. Yanzu Allah, wanda bai karanta likitanci ba kawai sai zo ya ce zai ma tiyata, kuma sai ka yadda? Yanzu kana da wani case na miliyan 100 a kotu, ko kana da an ma sharrin robbery, ko an ma sharrin cewa kai wata fyaɗe, kawai sai wani ya zo bai taɓa zuwa makaranta ya koyi lauyanci ba, sai ya zo ya ce ma wai shine zai shige ma gaba, sai ka yadda? Wallahi sai an ɗaure ka. Da haka mu waɗannan matan ba mu yadda ma da tarbiyyarsu ba, balle har ya zama su ne za su ringa ba wa mutane tarbiyya. In ko ba haka ba, hukuma ta bincike su akan addini, mu ji yaya addinin su yake, a ina suke samo wannan abin da suke gaya mata. Wai ko kunya ba ta ji, wai mijin ba zai zo ya gaida ita ba. Wannan koyar da rashin tarbiyya ne. Ba wani laifi, akwai fahimta tsakanin mace. In miji ya je tashi matarsa ba a gurin ta yake ba, ai dama shi zai je gurin ta ya mata sallama, shiga inda take. Ita kuma sai ta mutunta shi, ta ce mai ina kwana. Wannan al'ada kenan. Amma in ba a gurin ta je ba, me zai mata? Sallama zai mata, assalamu alaikum, wa alaikum salam. Ita kuma ta ce ma an tashi lafiya, lafiya kalau, ya ka kwana? Lafiya sumul. Kefa ya ce kwana da yara? Alhamdulillah, shikenan. Amma suna koyar abin da izgili da wani izza da nuna mata kamar sun mata sun mafi maza. Mu abin da addinin mai gaya mana, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza su ne tsayayyu, su ne suka fi mata. Walirrijali alaihinna daraja, maza sun fi mata yawan darajoji. Allah ne ya faɗa, in kun isa ku ce ƙarya ne. Daga nan sai mu san matsayinku. Kuma Allah ya ce namiji yana ya fi mace, yana tsaye akan mace saboda abu biyu. Tun asali Allah ya yi namiji shugaba akan mace. Shi sa za ga manzala sallama shine shugaba a gidansa, Abubakar shine shugaba a gidansa, Umar shine shugaba a gidansa, Uthman shine shugaba a gidansa, Sayyidina Ali shine shugaba a gidansa, kuma da su muke koyi. Na biyu kuma, bima anfaqu min amwalihim, maza ne suke ciyar da dukiyarsu. Ko baka da lafiya, ka sani ma in baka da lafiya ko baka da kuɗi, karanta ka sa a ƙarƙashin fulo, dan mata ba ruwansu. Kana na rashin lafiya, sai ka ɗaga ka bayar an yoce fa ne, sai ka ɗaga ka bayar an siyo magani, sai ka ɗaga an bayar an je an yi refilling na gas. To Allah ya ce saboda tun asali Allah ya fifita namiji akan mace, kuma saboda namiji ne yake ciyar da dukiyarsa, don haka namiji shine ya fi mace. Da mace namiji ba ɗaya ba ne. Wannan aƙida ce ta feminism, feminism ne wannan. Da haka ba za mu yadda da wannan a garinmu ba, za mu ɗauki matakin da ya dace, ba za mu yadda ba. Da haka abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda na kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To in ba yar banza ba, wace ce ba za ta gaida mijinta ba? Mijin da zai zo kullum ya tashi da safe bai da hutu, sai ya ga ya samo miki abincin safe, sai ya samo miki na rana, sai ya samo miki na dare, sai ya samo miki sutura, sai ya samo miki gurin zama, sai ya samo miki ilimi, sai ya samo miki komai. Ƙarshen abin da kike iya masa abu biyu ne: ki dafa abinci kuma ku kwanta mu'amala aure. To amma abincin ma mata sun fi ci. Yau idan mata da miji ne aka dafa shinkafa gwangwani huɗu, To mace za ta cinye gwangwani biyu da rabi ko gwangwani uku, namiji gwangwani ɗaya zai ci gwangwani ɗaya da rabi. Dan Allah ya fi more abincin. In an zo gurin mu'amala auratayya, wanda ya fi kowa jin daɗin mu'amala auratayya mace ce. Ashe duk hidima ake musu. Namiji ma abin tausayi ne, namiji abin tausayi ne. Sannan sai zo su ringa wani abu. Wannan su suke koya mata rashin tausayi. Sai ga mace da namiji, mace ta yadda namiji ya mu'amala da ita da jikinta gaba ɗaya, tun daga kanta har tafin kafarta, amma sai su koya mata ita kuɗinta in ta samo nata ne, amma shi in ya samo kuma nasu ne. Ba mutunci, ba tausasawa, ba rahamtawa, kawai so suke a ringa zamanci da ƙarfi. Ko mu ba mu muka ce ku rabu da mazajen ku ba, ba mu muka sa ku ba. Abin tausayi, har da wata tsohuwa, wallahi tausayi take bani, tana ƙara zuwa kabari tana ƙara fanɗarewa, tana ƙara shiga kabari tana ƙara fanɗarewa. Suna koya mata wata irin al'ada wacce ba tamu ba. Kuma wannan ya kamata dole musulmi su fito su yi magana a kansu, dole a rubuta petition akan waɗannan mutanen, dole a sanar da hukumomi akan shirin da suke, dan ba za mu yadda su lalata mana tarbiyya ba. Mu addinin mu da al'adar mu, mace tana ƙarƙashin namiji, shi zai ba ta umarni, shi zai ba ta hani. In an tashi da safe, mu al'adar mu da addinin mu, ƙarami ne yake fara gaida babba. Na haka mace ƙarama ce akan mijinta, kamar yadda ɗa yake a gurin iyayensa, kamar yadda ɗalibi yake a gurin malamansa. To gaskiya wannan shirin na Arewa 24 ya ci karo da koyarwa ta addini, ya ci karo da al'adunmu na Hausawa mazauna wannan yanki. Na haka ni matakin da nake bayarwa, kuma za a ɗauki wannan matakin insha Allah, shine dole za a rubuta petition akan wannan shirin, saboda shiri ne da yake ƙoƙarin ruguza mana tarbiyya da lalata mana tarbiyya da zamantakewar iyali. Kuma muna so idan mun rubuta petition ɗinmu, na da cikin abin da za a yi, kowace a bincike ta, waye mijinta, yaya suke zaune, in akwai mara aure a cikin su, ya mara aure za ta zo ta ringa bayanin aure? Dan Allah, yanzu wanda bai haddace Qur'ani ba sai zo ya ce a zo a zauna a yi musaffa, amma ka sa ƙarya yake. Yanzu Allah, wanda bai karanta likitanci ba kawai sai zo ya ce zai ma tiyata, kuma sai ka yadda? Yanzu kana da wani case na miliyan 100 a kotu, ko kana da an ma sharrin robbery, ko an ma sharrin cewa kai wata fyaɗe, kawai sai wani ya zo bai taɓa zuwa makaranta ya koyi lauyanci ba, sai ya zo ya ce ma wai shine zai shige ma gaba, sai ka yadda? Wallahi sai an ɗaure ka. Da haka mu waɗannan matan ba mu yadda ma da tarbiyyarsu ba, balle har ya zama su ne za su ringa ba wa mutane tarbiyya. In ko ba haka ba, hukuma ta bincike su akan addini, mu ji yaya addinin su yake, a ina suke samo wannan abin da suke gaya mata. Wai ko kunya ba ta ji, wai mijin ba zai zo ya gaida ita ba. Wannan koyar da rashin tarbiyya ne. Ba wani laifi, akwai fahimta tsakanin mace. In miji ya je tashi matarsa, ba a gurin ta yake ba, ai dama shi zai je gurin ta ya mata sallama, shiga inda take. Ita kuma sai ta mutunta shi, ta ce mai ina kwana. Wannan al'ada kenan. Amma in ba a gurin ta ya je ba, me zai mata? Sallama zai mata, assalamu alaikum, wa alaikum salam. Ita kuma ta ce ma an tashi lafiya, lafiya kalau, ya ka kwana? Lafiya sumul. Kefa ya ce kwana da yara? Alhamdulillah, shikenan. Amma suna koyar abin da izgili da wani izza da nuna mata kamar sun mata sun mafi maza. Mu abin da addinin mai gaya mana, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza su ne tsayayyu, su ne suka fi mata. Walirrijali alaihinna daraja, maza sun fi mata yawan darajoji. Allah ne ya faɗa, in kun isa ku ce ƙarya ne. Daga nan sai mu san matsayinku. Kuma Allah ya ce namiji yana ya fi mace, yana tsaye akan mace saboda abu biyu. Tun asali Allah ya yi namiji shugaba akan mace. Shi sa za ga manzala sallama shine shugaba a gidansa, Abubakar shine shugaba a gidansa, Umar shine shugaba a gidansa, Uthman shine shugaba a gidansa, Sayyidina Ali shine shugaba a gidansa. Kuma da su muke koyi. Na biyu kuma, bima anfaqu min amwalihim, maza ne suke ciyar da dukiyarsu. Ko baka da lafiya, ka sani ma in baka da lafiya ko baka da kuɗi, karanta ka sa a ƙarƙashin fulo. Dan mata ba ruwansu. Kana na rashin lafiya, sai ka ɗaga ka bayar an yo cefa ne, sai ka ɗaga ka bayar an siyo magani, sai ka ɗaga an bayar an je an yi refilling na gas. To Allah ya ce saboda tun asali Allah ya fifita namiji akan mace, kuma saboda namiji ne yake ciyar da dukiyarsa, don haka namiji shine ya fi mace. Da mace namiji ba ɗaya ba ne.
Wannan aƙida ce ta feminism. Feminism ne wannan. Da haka ba za mu yadda da wannan a garinmu ba, za mu ɗauki matakin da ya dace. Ba za mu yadda ba. Da haka abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda na kuskure, Allah ya mana afuwa.
Yau mun haɗu da wannan masu shirin na mata a yau. Sun je wajen Daura, Allah ya musu rahama. Suka ce su wallahi ba su da wata manufa mummuna. Masu shirin mata a yau. Mun zauna da su, daga ni ga su muka zauna. Suka ce wallahi malam, hankalin mu ya tashi, mun kasa ci, mun kasa sha, ƴan uwanmu ma hankalinsu ya tashi. Saboda mu ba ma nufin wannan abin da suke kallo. To ko da ba kwa nufin haka, abin da ya burge ni da ku shine sun ce wallahi kuskure suka yi, sun kuma gamsu sun yi kuskure. To Allah ya yafe muku kuskuren da kuka yi. Saboda faɗin Allah, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Sannan kullu bani adama khata, amma mafi alkhairin wanda ya kuskure shine yayi me? To wayannan matan sun zo sun samu Malam Daurawa, gani ga Malam Daurawa ga su, sun ce sun tuba, sun kuma gamsu sun yi kuskure, kuma ba za su ƙara ba. Sannan sun ce za su dinga tuntubar malamai a abubuwan da suke yi din, inda za kafin su yi wani abun za su yi tuntuba, inda kuskure a gyara musu. Sun yi kyan kai ko ba su kyan kai ba? Muna roƙon Allah ya yafe musu kurkurakuransu, Allah ya musu albarka, Allah ya gyara bayansu da gabansu, Allah ya sa su yi amfani da wannan kafar. Wato ita Arewa 24 ne, mu a gurinmu muna da question mark a kanta. Shi gidan tibin muna da question mark a kansa, amma babu laifi in dai musulmi zai shiga ya kai gyara, ba ya musu aikin da ake buƙata don a rusa tarbiyya ba. An gane ko? Yawwa, kaga ai akwai wacce sai daga baya ake gaya mun, ita ta ce wai abin da yake damunta auren Bahaushe a yanda aka faɗa shine wai auren Bahaushe master and slave ne. Wai master and slave, cewa wai miji da mata wai kamar oga ne da bawa da baiwa. Shi miji kullun shine oga, mata ita ce baiwa. Tsakani da Allah haka ne? Wannan ba haka yake ba, ba haka yake ba. In kina so ki ga master and slave, je ki kudu cikin arna ki gani ko inyamurai, a nan ne za ki ga master and slave. Amma Bahaushe a aurensa, ita matar ita ce master, mijin shine slave. Ko ba haka ba ne ba? Kina kwance a baki ci, a baki sha, a baki sutura, a baki kulawa, ko ba haka ba ne ba? Kuma ki iya shege. Wallahi in kana neman, Allah mun tuba, ba duka ba, ba duka ba, ba duka ba, amma in kana neman wanda a abubuwa da yawa su ne koma baya, su ne 'ya'yan Hausawa, na rantsi da Allah. Amma matan wayancan ƙabilun, har da wacce za ta je ta kankare ko ta yi noma a gona, wata ta wuni wajen sai da abinci, kuma haka ita za ta kawo mijin kuɗin da zai sha giya.
Arewa 24 wakiliyar waɗancan LGBT ɗin ne, ko da ba su fito fili ƙarar ba, wakilin Yahudawa ne. Kusan da wannan mun faɗa, mun ƙara faɗi, banza baya kai zomo kasuwa. Yaushe ne ne suke da farin cikin turo su ba da kuɗi ana shirye-shirye kyauta in ba da manufa ba? A ba zai yiwu ba. Suna da manufa, suna da ajanda, suna da saƙo. Yanzu ɗaiɗai ne mata ba su haddace abin da ake Arewa 24 ba. Gidan ba da masu da ko kwana 100 ko 1000 ne ko nawa ne a misali. Ashe duk kun sani ko? Da matar ko ne muku, ashe sun sani a karmakalla. Eh, oh Allah, Allah ka gyara mai Allah ya rabbal alamin. Hanyoyi ne ai, ba ma inkarin entertainment industry, amma ya zama bisa dokokin musulunci. To ina zai yiwu? Dole sai an sa hijabi, babu cuɗanya. In na ɗauko muku fina-finan Hausa na zamani, akwai sharuɗa guda 10 da ba su iya cika su ba. Abinda ake yi a Hollywood, a San Francisco, shi suka ɗauko suke aiwatarwa. Cikin taurarin Hollywood akwai Greta Garbo, mun karanta tarihinsu. Ta mutu tun 1979, tana yi shekara 70 a lokacin. Ta ce ina gaya ma ita star ce, ba ku sani ba saboda makirci waɗannan 'yan fina-finan da ke yaɗa ban sace da su wai jarumin fim. Me jaruntaka a wurin? In ka ji an ce jarumi, ku kira mahaddata jarumai mana. Yaro ɗin 13 Ya zo ya sallar tarawih, shine jarumi. Kai dan fim lalatacce, in ka isa ka zo ka ja sallar magana. Amma ce da kai jarumi saboda ha'inci, saboda yaran Yahudawa. Kuma sharrin aikin jarida irin na zamani kenan, sai su ɗauki sun da bai dace ba saboda su taimaka ma barna. Jarumin fim, me jaruntaka? Iya rawa ɗin ita ce jaruma ɗin? Ya rungume 'yar musulmi, bayyana tsiraici ɗin, su je kan dutse, ta jefa mishi gyale, shi ma ya tare, masoyi ko ba ka so ina so. Shi ne jaruntaka ɗin? Shi ne jaruntaka ɗin? Astaghfirullah al'azim, astaghfirullah, astaghfirullah. Shi ne jaruntaka? Dan Allah, mai jaruntaka a wurin? Yaron da ya zo ya ja mu tarawih ɗan 13, tun daga farko har ƙarshe bai ɓata ba, wannan shi ne jarumi indeed. Liman da zai karanta Bulughul Maram su karantar da mu, su ne jarumai. 'Yan kwamitin masallaci su shirya faɗakarwa da wayar da kan mutane, da ne jaruntaka take. Ito ai zamani ne na Yahudawa da Yahudanci, ƙarya sai a murɗe ta, a gyara ta. Ƙwarai da gaske suka kira zina love making, ka gyarawa ne suka
Da su ‘ya'yanmu ake amfani da su ana rusa addininmu. Irin Arewa 24 musamman an kawo ta ne don jagwalgwala musulunci, kuma malam an yi nasara, an mana illa fiye da yadda baka tsammani. Arewa 24, Arewa 24, irin illa da ake yi, ka kalli karanci, ka kalli shirin da ake daidai lokacin magariba da kusan kowa yana gida. Su matan da suke shirin, ko Mata Ne a Yau ko menene, wani shiri dai makamannin wannan, Mata a Yau ko wannan shirin, su matan muna roƙon Allah ya yafe masu, ta yiwu ba su san ana amfani da su bane ana rusa musulunci. Na farko dai su karan kansu shigar su ba ta daidai da musulunci ba. Su karan kansu kenan akwai magana kansu. Ba kowace bace take sa hijabi, wanda hijabi wajibi ne. Ko kin sa hijabin ma sai ya cika sharaɗi guda bakwai kafin zai zama hijabin musulunci. Sannan kin fito kina magana da duniya, kowa yana jin muryarki. Suna gaya wa mata abin nan, suna ziga mata, suna maganganu da mata za su fanɗare wa maza. Wannan shirin baya da alheri. Ana amfani da su ne wurin haifar da matsala. Ya kuke so mu ji da society da environment? Mace-macen aure ya mana yawa. A haka ma me kuke so mu abin nan? To Turawa suna shirye su ɗauki nauyin tasha irin Arewa 24, shirye suke. Don haka za a zo a aje ta a gari irin Kano, nan ne ke da yawan musulmi, nan ne ke da musulunci mai ƙarfi. Kafin wasu shekaru 'ya'yanku sun koma 'yan dirama, kafin wasu shekaru 'ya'yanku sun koma 'yan wasan kwaikwayo, kafin wasu shekaru 'ya'yanku sun koma 'yan me sunan rawan wakilin shaidan ɗin nan? Akwai wani rawa da wani wakilin shaidan yake, wasu sunan shi kenan wakilin shaidan a bayan ƙasa. Menene? Nobis G. Ha, wannan subhanallahi. Eh, to wannan ai kaga irin waƙen da yake yi, wato yanzu zaka ji yaranmu, yaro ya iya wannan waƙen. Hausa ce zalla, abu ne da Turawa suke, amma an mai da shi Hausa. Me yasa nake kawo mana wannan? Yadda aka wayi gari wanda ba malamai ba suna iya ba da fatawa. Ana ganewa?
A ƙa'ida, a harakat imaniya, namiji baya fin mace, mace ba ta fin namiji. Ai ba gashi an ce ar-rijalu qawwamuna? Wannan ƙiwama ake magana ta abin da ya shafi kula da gida da ita ce. Shine di yanzu na ga rigimar da ake yi tsakanin yan Arewa 24 da malamai game da wani shiri da ake yi, Mata a Yau, ko game da wani shiri Mata a Yau. Naga kowa yana magana. Ai ar-rijalu qawwam, wai ya mace ce ta turo tambaya. Da ta turo tambaya, abin da take cewa a tambayar ta shine komai mijinta ne mata, ita ma kuma komai ta ne masa, amma dai ba za ba ta gaishe shi. Shine sai matan suka ce, duk da a cikin matan ni na ga shirin, na nemi shirin na gani, akwai wacce a cikinsu bata goya wannan tsarin ita kanta baya ba, a zaman bata goya wa abin baya ba, amma ragowar guda ukun sun goya wa mata baya akan cewa wai ita ma shi mijin ba sai ya zo ya gaishe ta ba, wai kai mijin sai ka zo ka gaida matar.
Kawai ka samu duk tana kula da kai da waye, dan dai ba ta gaishe ka, to kai sai ka je ka durƙusa ka gaishe ta. Tambayar ɗaya ne, malamai sun daɗe suna ta wahalar da kansu. Wata amsar ba yanda nake gani a nawa ra'ayi, ba yanda ya kamata a bada amsar ta ake bayarwa ba. Su wa'annan matan wasu da yawan su na ga manya ne. Tambayar shine, babanki a gida da ya haife ki, ke da kika bada wannan amsar, dama babanki shi yake gaida babarki? Haka ne? Haka kika taso kika ga kakarki, kakanki ne yake zuwa ya durƙusa ya gaida kakarki ta wajen uwa da uba? Haka ne ko ba haka bane ba? Kila za su fi gane wannan. Dama tradition na Bahaushe, ba ajiye maganar addini, haka ya taso, miji ne zai je ya durƙusa ya gaida matarsa. To kaga kenan in har ba haka bane ba, yanzu wannan bayanin da na faɗa in suka ji za su ji raɗaɗinsa a cikin zuciya, za su ga tamkar an ci mutuncin me, an kaskantar da darajar iyayensu, cewa ya za a yi a ce babana ya je ya gaida babata, ko ba haka bane ba? To kaga a daidai wannan gabar, in dai har kun ji raɗaɗi, yana nuna abin da kuka yi ba daidai bane, ku je ku gyara. Ni ba na fatan babata a ce babana ne zai je gaida babata, a ba daidai bane. Misali yanzu ke sai ki je ki durƙusa ki gaida ɗanki, zai yiwu? Ke mai ba da wannan fatawar a wannan shirin, ku masu bayarwa, ku kuke so ƴaƴanku su zo su gaishe ku, ko ku ne za ku je ku gaida ƴaƴayenku? Kaga wannan yan iska ne fa. Za a yi antalidal amata rabbataha. Bari mu ba ku misali. Miji uba ne a wajen mace, shugaba ne a wajen mace, jagora ne. Sannan in tana neman aljanna, a ƙarƙashin wa za ta samu? Ba a ce miji ne zai samu aljanna a ƙarƙashin mai ba. Kamar yadda in kuka kalli akasi, dukkanin ɗa shine yake samun aljanna a ƙarƙashin mai iyayensa. Ina ba ta fahimci wannan. Da haka ashe ba zai taɓa yiwuwa ɗa ya je ya gaida mai ba, uba ya je ya gaida mai ba, ɗansa ba. Haka kuma bai dace miji ya je ya gaida matarsa ba, matarsa ce za ta zo ta gaishe shi. Mun gane wannan? Da haka idan suna faɗar wannan, duk da wato ka san akwai wani abubuwa, shi kullum idan mutum ba field ɗinsa ba ne addini, baya gane raɗaɗin irin wannan abubuwan da suke tasowa. Kawai wannan abin yana so ya ƙara population ne na yawan zawarawa. Wallahi shi ne kawai. Idan kuka hure wa yaran kunne, ƙarshe abin da zai faru, ta ƙiwa mijinta biyayya ya sake ta. Kuma ku kuka hure mata kunne, kuka zalunce ta haka kawai. Dole mace ta tashi ta je ta gaida mijinta. Wannan shine abin da ba ma maganar musulunci ba, abin da al'ada.
Kakka ce ke kwana biyu baki zo kin gaishe ni ba, kai me yasa baka je gaishe ta ba? Ko bata isa ba? Kun san akwai wani abu da muke yi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake zuwa ya gaishe da matansa, amma mu matanmu ne suke zuwa su gaishe mu. Haka Ibn Hajar ya ce, ya je da asuba, ya je da la'asar, ya je da daddare. In yayi sallah asuba yana zama ya ta zikiri har sai rana ta fito. To da ya tashi sai ya zagaya, kin tashi lafiya, ba ki da matsala, to Allah ya miki albarka. Ke ma kin tashi lafiya, ba ki da matsala, Allah ya miki albarka. Duk sai ya zagaya su gaba ɗaya su taran nan. Sannan bayan ya yi sallar la'asar sai ya sake koma, to kun wuni lafiya, ba wata mai matsala. Dan shi ba shi da turaka, ba shi da nasa gurin, gurin shi yake zuwa. To sannan da daddare kuma sai a haɗu a ɗakin wacce take da kwana gaba ɗaya, sai a yi hira. In an gama hira, kowace sai ta koma ɗakin ta, sai kuma ya kwana a ɗakin wacce take da kwana. Kullum sau uku yake ganin su.